Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Maƙwabtana kashi na 11. Da kallon rashin sani Zuhura take bin su da shi bayan ta buɗe ƙofar gidan nata gaba ɗaya, daga bisani kuma ta ɗan matsa baya tare da cewar ku shigo mana. Shigowar kuwa suka yi inda ta yi musu jagora har zuwa falon nata suka zauna a karo na biyu. Bayan sun gaisa ne suka gabatar mata da kan nasu da cewar su ne makwabtan nata. Zuhura dai murmushi take faman saki na rashin sabo a gare su. Ganin suna dai zaunen yasa ta kawo musu ruwa, ko da suka gama shan ruwan kuma bararrajewa suka yi suka ci gaba da 'yan hirarrakin mazajen nasu, a inda Anturuki ta tsage ta fara ba da labarin mijinta marigayi da irin daular da take ciki a cewar ta. A gefe guda kuma tana yi tana satar kallon amarya Zuhura ne domin ta ga shin ƙaryar da take zambaɗawa tana samun shiga ko kuwa yaya. Ita dai Zuhura murmushin da take faman yi tun ɗazun yanzu ma shine a saman fuskar ta gaba ɗaya, kuma sai hankalinsu ya koma ga Nawara wacce take faman matsar ido tana nuna jarkokin yogurt da ke ajiye a tsakiyar ɗakin. Shafa'atu da kunya ta ɗan kama ta, ta yi saurin doke hannun Nawara wanda take faman nuna mata yogurt ɗin da shi tare da zare mata idanuwa domin ta tsoratar da ita. Anturuki ta yi saurin ɗauke Nawara tana faɗin, a'a ya zaki dake ta, banda abinki shi yaro ina ruwansa. Yogurt kuma Allah na tuba. Ta ƙarasa faɗa tana ɗan satar kallon Zuhura wacce ta miƙe tuni ta yi hanyar kicin ta dawo riƙe da ɗan ƙaramin kofi a hannu. Zubawa Nawara yogurt ɗin ta yi tare da komawa ta zauna. Ta zaunar da ita kuma a saman cinyarta sannan ta fara bata tana ci gaba da rarrashinta. Ana cikin haka su Humaira suka yi sallama, kusan gaba ɗaya a tare suka amsa sallamar tata. Humaira da bata karasa shigowa ɗakin ba kamar yadda sauran wanda suke tare da su ɗin suka yi, Zuhura ta kalle ta tare da cewa to tsaiwar fa. Ta ci gaba, idan kin gama ƙare mana kallo ki shigo mu gaisa, ga nan makwabta na nan ma da suka shigo mu gaisa. Ta karasa faɗa da nufin ta hana Humaira cewa wani abu. Dan sarai ta gama fahimtar irin kallon da take wa makwabtan nata. Ina wunin ku, cewar Humaira a ɗan cikule, dan ita dai har ga Allah waɗannan mutanen ba su mata ba tun jiya dan ta gane su sarai da hijaban da suke jikinsu. Da haka bata ko tsaya ba ta shige ƙuryar ɗakin Zuhura tana ajiye mayafinta da sauran kayayyakin da ta zo da su. Zuhura bin ƙanwarta ta ɗaki ta yi jin shiru bata fito ba tun ɗazu, kuma dama tana son su ɗan keɓe. To ganin suna zaune ba su da alamar tafiya yasa ta miƙe ita ma ta shige wurin sauran ƴan uwan nata wanda wasu daga cikin su suka shige ciki su ma. Ko da ta shiga mita ta tarar Humaira na faman yi akan makwabtan nata da ke zaune tun ɗazu ba su da alamar tafiya. Ke dai ba za ki sauya ba Humaira, me laifin su dan sun shigo mun ga juna mun gaisa? Baki ma ko tsoron su fahimci domin su kike wannan haɗe-haɗen ran? Ta ci gaba. Lallai Nazi mai shayi. To banda abinki ta Nazi haka za mu kai ki gidan Nazin ki ringa yi wa makwabtanki haka? Dariya sosai suke yi har da su Humairan kuwa. Kankace me wannan kuwa kara ɗinsu ya cika ɗakin, kowace na ƙoƙarin ba da labarin game ɗin Humaira da Nazifi mai shayi wanda yake haukan son Humaira, ita kuma tana faman yarfa shi a cewar ta yafi ya sa ido. Da sauri Humaira ta katse Jidda wacce ta fi zakalkalewa a wajen yi mata shakiyanci da cewa ai wallahi ni ban raina sana'ar Nazi ba, don kuwa daidai misali yana samu kin sani. Ko da yadda mutane suke cewa ba su yi tsammanin shine mai shayin ba ma kaɗai ya isa ki gane cewa ba sana'a ya isa ki gane cewa sana'a ce ba yadda bata zuwa bawa idan Allah ya kaddara masa. Sannan kuma meye zai dame ni da shi? Zan ci biredi in kora da shayi na mai kauri. Sannan idan kina da godiyar Allah ya ci a ce a yanzu indomie da kwai ta gundure ki ma, saboda kullum sai kin ci wadda ake aiko min da ita da daddare. Sannan kin san dai ko goma ta yage tafi biyar, dan kin san dai yafi wannan guntun saurayin naki mai kamar da a kife shi da murfin buta. Zuhura ce ta yi saurin katsa Humaira da cewa to ya isa haka nan iyayen musu da jayayya za ku fara cika mu da shegen musun nan naku. Jidda da takaici ya cika ta jin an ce da Siraj ɗinta guntu yasa ta yi saurin cewa to mun ji, Allah ya bar soyayya ke da Nazi ba shikenan ba. Dama aike kike abinki amma ai kun dace dan ko banza gidanki ba za a na rasa su da guntun biredi ba komai dare. Tashi ta yi da gudu ta yi falo ganin Humaira ta yo kanta yayin da Zuhura ta ci gaba. Yanzu dai ku fito a yi sallah ku ɗora mana abinci, kun ga har 1:20 lokaci ba wuya. Ta katsa Humaira da ke faman muzurai. Ko da suka fito falo abin da suka gani ya bawa har Zuhuran mamaki, dan ba Humaira ba hatta Zuhuran sun yi tunanin za su same su a tsaitsaye ne da niyyar tafiya. Sai dai sabanin haka dan kuwa Anturuki gida ta yi akan kujera yayin da Shafa'atu take tsefewa Humaira kitso da hannu. Ba tare da sun ce da su komai ba suka fito tsakar gidan don su yi alwala, duk da a ran Zuhura tana mamakin to zaman me suke yi ne haka. Ganin Zuhura ta shigo ɗakin da alamar alwala ya sa su ma ɗan kunyata suka fara miƙewa. Humaira ganin sun fara saka takalma yasa ta ɗan sassauta kumburin fuskar tata tare da cewa ku gaida gida to. La sallah ma za mu yi fa, ina bayin yake ne, cewar amarya tana leƙen ɗan lungun da ta ga Humaira ta fito don ta tabbatar da ban ɗaki ne a wurin. Ita dai Humaira bakin ciki bai barta ta ce da su komai ba, haka ta shige su a nan. Abu kamar wasa har girki ya kammalu suna zaune, hakan yasa Zuhura ta sa Humaira ta zuba musu ta ce a kai musu, kasancewar yanzu sun fito daga ɗaki Suna a tsakar gidan ne inda suka yi sallar ganin ido. Bayan Jidda ta kai musu abincin sun karɓe ba tare da jin kunya ba, suka fara ci suna ci gaba da gulmammakin su har suka ƙare. Aminu da tuni ya tashi daga barcin da yake, ganin mahaifiyar tasu bata nan sai ƴan ƙannan nasa suna ta wasannin su, shi ya tabbatar masa da cewar umman nasu yau ma ta tafi dandalin nasu. Cikin damuwa kamar kullum yau ma ya fara yi mata ƴan aikace-aikacen da ya saba yi mata muddin ba su da makaranta kamar yau din. Bayan ya gama ne ya tura ƙanin nasa don ya gaya mata zai fita kamar kullum, sai dai yau din ma dukkanin gidajen yaro ya je ya ce bata nan umman tasu. Hakan ya sa Aminu fita da kansa don ya gano, amma dai kamar yadda ƙanin nasa ya ce hakan ne, kuma bai yi zaton ta a gidan amarya ba. Dan duk da yayi mamakin ina suka tafi, amma ba sosai ba, dan ya gama fahimtar umman nasu muddin suna wannan unguwar kuma tana nan tare da waɗannan matan, to zai yi wuya ta sauya halayyar tata. Tura kiran da baban nasu ya masa a waya da saƙon da ya ce ya faɗa wa umman nasu kafin ya tashi daga bacci ya sa shi yin dariyar shaƙiyanci. Kana ya koma gidan ya fara haɗa gawayi don ya ɗora abinci. Kasancewar tun kan ya kai haka yana taya umman nasa ayyukan gida yasa ba tare da ɓata lokaci ba ya gama dafa farar shinkafa. Ya duba tana da mai, kana kuma suna da ɗan guntun yajin jiya da suka ci abinci. Don haka bayan sun gama cin abincin ya kwashe sauran ya adana wanda za su ci da daddare. Kana ya shirya ƙannan nasa wanda ba za su iya shirin da kansu ba. Suka fito ya sawa ƙofar kwaɗo suka tafi gidan iya kakarsu. Su Shafa'atu ba su baro gidan na amarya Zuhura ba sai ƙarfe 3 saura, kasancewar lokaci ba shi da wuya a cewar su. Kwada za su fito ma Zuhura suna ɗaki suna yan gyare-gyaren da ba za a rasa ba, don haka suna sallamar ma daga can cikin ɗaki Humaira ta ɗaga murya tare da cewa to ku gaida gida, an gode. Zuhura na kubarta da cewa ba a haka fa. Ba tare da sun damu da yadda aka amsa musu sallamar ba suka fito suna kuma zancen Humaira wadda dama tun ɗazu suke yin ƙasa-ƙasa. A cewar su sai wani cikulewa take yi kamar ita ce matar gidan. Suka rufe hirar da cewa ai dama ɗan talaka bai iya samun wuri ba, yanzu haka ma gidansu ko siminti babu. Bayan sun yi sallama da junansu ne kowace ta nufi gidanta, banda Suwaiba da ta zauna akan masan amarya tana baza idonta inda za ta hango Aminu da ƙannan nasa, dan ta ga gidan nata a rufe da kwaɗo. Sai dai har aka idar da sallar la'asar babu Aminu, babu dalilinsa. Hankalinta bai gama tashi ba sai da ta gama garba ta doso sosai. Gashi tun 'yan majalisar tata suna ɗan leƙowa ta ta hira har kowacensu ta shige gidanta domin ta ɗora girki. Gashi sun yi da shigo daga ciki ta ƙi yadda, ta ce so take ta ga ta inda Aminu zai bullo, don kuwa ta ci alwashin yau sai ta ci uban Aminu, dan sai ya gaya mata inda ya je har haka, sannan don kuturun wulakanci zai tashi ya rufe gida ya bar ta wuni guda a kwararo har haka. Wani dogon salatin Suwaiba ta ja ne wani dogon salatin da Suwaiba ta ja ne ya sa amarya da ke talgen tuwo fitowa da sauri da muciya a hannunta, tana tambayar ta me ya faru da sa Aminu, dan ta yi tunanin wani mugun abin take gani take wannan sallallamin. Suwaiba da bata ko ta kan amarya ba da take faman jera mata tambayar ina Aminin yake, illa wasu salatukan da take faman jerawa a wannan karan har da tafa hannaye. Hakan yasa amarya ta fahimci Suwaiba hankalinta baya tare da ita, don haka ta koma don ta karasa talgen, in ya so ta fito su jajanta wa juna. Suwaiba kuwa ba komai ne ya kuma tada hankalinta ba face jin ana harmar shiga sallar isha'i, don kuwa ta tabbatar yanzu duk inda Malam Yahaya yake yana kusa da gida. Yanzu yana kusa da gida yanzu, dan ilahirin jikinta ya gama bata yana dab da shigowa layin nasu. Dan haka duk wani dogon mutumin da za ta ga ya zo wucewa wuf take yi ta faɗa sauran gidan amarya har sai ta ga ya wuce ta tabbatar da ba mai gidan nata ba ne, sannan ta kuma fitowa. Sun fi fito gaba ɗayansu suna kuma jajanta inda su Aminin suka shiga da ƙannan nasa. To ni kam ki tafi gidan iya mana ki gano ko can suka tafi, cewar Shafa'atu. Ni kam ban ga abin da zai kai ni hanyar gidan iya yanzu ba, idan kuma na haɗu da baban Aminu a hanya in ce da shi me. Suwaiba ta amsa bakinta na ɗan rawa. Anturuki dai bata ce komai ba, dan ita yanzu ma haushi Suwaiba ya gama rufe ta kamar yadda gaba ɗaya ta gama ruɗewa akan wani Yahaya. Dan haka ta taɓa baki gami da cewa to Allah ya kyauta. Babu wanda ya kuma magana a cikin su sai Suwaiba da ta ci gaba da sallallamanta amma a ranta. To ai ga nan kamar Aminin ma ya taho, amma kuma kamar babu sai Bashir ɗin, cewar amarya. Da sauran gaske kuwa Suwaiba ta juya tana kuma karewa wanda ya taho ɗin kallo da san tabbatar da cewa shine ko kuwa, dan bata ga alamar da sauran yaran nata a tare da shi ba. Sai dai bata gama fahimtar wane ne ba, kasancewar garin babu haske sosai. Sai da suka ga ya nufo su ga dangadan sannan suka shaida ƙwarai shine, bayan amarya ta kuma tabbatar musu da cewa yo to ina kuma sauran yaran ka wani taho kana bankaro ƙirji kamar wata tsohuwar kaza, ta faɗa dan ta kuma hasala Suwaiba. Suwaiba kuma dama ta gama harzuka ta ne, don haka na farshe ta yi a zuciya tana kuma jaddada faɗin dan uban ka ɗan iska, daga gidan uban wa kake? Nace daga gidan uban wa kake ma? Tana faɗa ta ɗaga hannu da niyyar ta kai masa rankwashi. Na shige su ba shi ba ne ba ku, cewar Shafa'atu tana nufar gidanta a sukwane, yayin da amarya ma ta yi azamar shigewa nata gidan tana kunshe dariya. Suwaiba da ta sauke hannunta da ta ɗaga kana ta buɗe idanuwanta don ta ga me yake faruwa, wanda idanuwan nata sun gama rufewa da ɓacin rai ne, bata sauke su akan kowa ba sai Haladu mijin Anturuki.
Da ya yada ledar hannun shi a ƙasa yana binta da kallon mamakin zagin da take ta kunduma masa ba gaira babu saba. Ƙirjin Suwaiba ne ya ba da wani sauti mai mugun ƙarfi saboda ganin mijin Anturuki a gabanta. Da idanuwanta da suka zurma a ciki saboda fargaba take bin mijin na Anturuki da kallo, ita kam ta rasa me ya hau kan nata da har ta kasa shaida ba ɗanta ne Aminu a gabanta ba. Dan haka ta yi azamar shigewa gidan amarya tana godiya ga Allah da ya sa Anturuki bata ga me ya faru ba, kasancewar shigarta kenan amarya ta saka kwagwazon ga Aminu na. A jiyar zuciya ta kuma saukewa a karo na ba adadi, daga bisani kuma ta miƙe daga zaman darshan ɗin da ta yi a tsakar gidan amarya tare da sunkutar buta ta faɗa ban ɗaki. A waje kuwa Haladu ne yake faman sambatu har ya karasa shiga gidan nasa bai daina yarfa hannuwa ba da tambayar kan nasa dangane da abin da ya faru. Anturuki da take faman sharga loma ce ta dago tana bin sa da kallon mamakin abin da yake wa mita haka. Ba shiri ya saita kansa dan ya san halinta yanzu sai ta ce da ita yake yi. Kujera yar tsugunne da ke gefen ta ya nufa ya zauna tare da jan dogon wani salati. Bayan ya gama jan wata doguwar hamma ya aje, sannan ya zauna a kusa da ita. To sannan ka da sauka da bakar mita. Me kuma ya faru a shagon naku ka wani shigo gida sai wani yarfa min hannuwa kake yi? Anturuki ta karasa faɗa tana miƙa masa kwanon ɗan China wanda ta yafa masa shinkafa da mai da yaji a ciki. Sannan ta kaiwa ledar da ke gefen sa wawura tana leƙawa. Cin karo da maganin sauro da ashana ya sa ta yada ledar tana jan tsuka tare da komawa gurin da take cin nata abincin, wanda ta makare wata faffaɗin roba da shinkafa har da salak a ciki. Faɗa mata abin da ya faru yayi, sai dai ya ɓoye wasu abubuwan gudun jarabar tata. Ganin ta ƙi yin magana yasa ya ɗauki ɗan China nasa jiki ba ƙwari ya nufi ɗaki ya zauna tare da tsirawa abincin nasa idanuwa. Wanda duba ɗaya yi wa shinkafar ya fahimci yau ma ƙarshen tukunya aka zuba masa. Da tarin takaici da baya iya nunawa a gabanta ya fara cin abincin da hannuwansa, don rabansa da cin abinci da cokali tun Rakiya bata jima da tarewa ba. Hakanan ya dinga tura shinkafar yana haɗiyar ta, kasancewar tauna ta abu ne mai matuƙar hatsari ga haƙoran nasa. Bayan haka kuma ba zai juri fidda tsakuwar da yake ta cin karo da ita tun da ya fara kai lomar farko bakin nasa ba. Bayan ya gama ne ya fito da kwanon, sannan ya ɗibi ruwa a wani bokiti da ke gefen sa ya kama daddaka. Kana ya ɗauki ledar da ya shigo da ita don ya kunna maganin sauran, don kuwa yana da tabbacin yadda ta saki ledar nan. Ya san ta yi tunanin ko kifin da yake dan shigowa da shi ne idan ya yi guga da yawa. To kwana biyu abin sai godiya, bayan haka ma shi yanzu siyan abincin da za su ci kawai ya ishe shi. Don kuwa kullum Allah da ke da kullum sai ya ba da kuɗin shinkafar kwano guda. Wannan masifa da me ta yi kama, ya faɗa a ransa yana mai da ƙwallon da ta tarar masa a idanuwansa. Tausayin kansa ne ya kuma lulluɓe shi ne da ruɗin duniya ya sa ya rabu da matarsa uwar yaransa Mairo. Da wannan tunanin bacci ya fara kawo masa farauta bayan ya bawa Anturuki haƙurin gobe zai siyo kifin, don kuwa tunda ta fara dankara masa maganganu ya san bata ƙi su kai asuba tana abu ɗaya ba. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
Oh,
James the Blazer.
So sun so ne, so sun so ne, in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aune ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar So da faɗi komai ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.